Alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, muna gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan wuri don raba murna tare da babban malaminmu wanda Allah ya sa mashi albarka, a Doktor Muhammadu Sadis. Haƙiƙa abinda mawaƙi ya faɗa, juz'in maganar shi ya ma rago abinda ya wasafa wannan babban malami namu da shi, Dr. Sadis. Don ɗabi'a ta Nijar, ba zagin kai ba, ba ta ba malamanta ƙimar da ta dace da su. In ba don haka ba, ba haka ba. Don haka rabin baiti wanda ya shafi a doktor, ina tare da shi wannan sha'ir namu mawaƙi wanda shi ma Allah ya sa mashi albarka, yabdu cewa wannan abiyat sun zo ne murtajila, wanda ke nuna akwai aqliya shi'riya tare da shi. Mun zo mu taya dan uwa barka akan wannan aure da aka samu na najili nashi. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya sa albarka ga wannan aure. Haka muna ba da gaisuwa ga manya-manyan malamai wanda muka gani a wannan wuri. Akwai Sheikh Hamza, Sheikh Amin, akwai Dr. Khamis, akwai Abdulmalik, akwai Ja'far, akwai Ali Abubakar. Manya-manyan malamai da wanda ba su ji sunansu ba ko kuma sunayensu ba su zo mana ba, muna ba da gaisuwa. Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Sannan latijawa wanda suka baro ayyukansu suka zo saboda taya murna, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Unwani na wannan muhadara shine kula da musulunci ya ba sha'anin iyalai, kula wadda musulunci ya bada ga lamari na iyalai. Lalle sha'ani na iyalai ko kuma na gida ɗaya ne daga cikin ababe wanda shari'ar musulunci ta zo don ta ba su kariya. In aka ce aure, an ce ci gaba na nau'i na ɗan adam. Dan in ba auratakewa ba ci gaban kowane nau'i, dabba ce, ɗan adam ne, ko menene. Dabbobi ma suna yin aure. To amma ɗan adam, Allah maɗaukakin sarki ya ce wa laqad karramna bani adam. Don haka sai Allah maɗaukakin sarki ya tsara mashi tsari na daban yanda zai gudanar da auраtakewar shi. Babban kula, Alƙur'ani ya ambaci sha'ani na aure cewa mithaqan ghalizan, wani abu na alkawari da yarjejeniya wanda yake an kaurara shi. Haka Alƙur'ani ya ambata sha'anin aure. Addinin musulunci ya ba aure kula, ya ba zuriya kula. Kamun zuriya ta samu Da in ta samu kai har lokaci la ƙaddara Allah inda rabuwa za ta zo. Dukkan al'umma jili ne, majmu'a ne na ‘ya'ya ke tattaruwa, su ne uwaye na gobe. Don haka wannan ‘ya'ya wanda ake tunanin nan gaba za su zo, kamun su zo ta ƙaƙa aka kawo su? Sai addinin Musulunci ya fara da neman aure. Wace ce za ka zuwa ka auro? Ke kuma wa ya kamata ki aura? Sai addinin Musulunci ya fara ba da kamanni na mace wadda ya kamata a aura, ko kuma in ya zama da mutane suna da mi'yar a wajensu, ma'auni na aure, sai shari'ar Musulunci ta zaɓan maka ma'auni wanda ya fi kowane. Haka wajen ɓangaren namiji, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: tunkahul mar'atu li arba'in. Ana auren mace a al'ada saboda abubuwa guda huɗu: limaliha, wa li jamaliha, wa li hasabiha, wa li diniha. Ana auren mace saboda abubuwa guda huɗu: ko dai ya zamana tana da kuɗi. Kuɗi ba wai don a ci arziki ba, kuɗi kyawu ne. Allah maɗaukakin sarki ya ce: almalu wal banuna zinatul hayatid duniya. To don haka kuɗi suna ƙawaita mai su, ba wai a zo a ci arziki ba. Kaya da za a sawa masu kyau, mota da za a hawa, dukkansu yana daga cikin ƙawa ta rayuwar duniya. Da haka in aka so mutum don kuɗin shi ba aibi ba ne. Inna darahima fi mawadina kulliha taksu rijala mahabatan wa jamala, fahiya lisanu liman arada fasahatan wa hiya silahu liman arada qitala. Tunkahu almar'atu limaliha wa li jamaliha, saboda kyanta. Kyau ɗaya ne daga cikin ababe wanda ke karkatar da maza zuwa ga mata, da mata zuwa maza. Kuma in aka same shi, shi ne sanadiyar kame shi wanda ya auro ɗin. Wa hasabiha, wani lokaci saboda 'yar wane ne, 'yar gida kaza ne. Sai Annabi ya ce walidiniha, da kuma addininta. A nan sai Annabi ya ba da zaɓi, ya ce: fazfar bi zati dini taribat yadak. Ka ribantu da wadda take ma'abuciya addini. Wajen ɓangaren namiji, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. In mutumin da kuka yarda da addinin shi, sai Annabi bai tsaya a nan ba, sai ya ce da ɗabi'un shi masu kyau. Dan za ka iya ganin mutum da addini, amma wajen ɓangaren hali yana da mugun hali, bai da daɗin zama. To duk yadda ya kai ga addini, wannan ba abin aure ba ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna. Sai an haɗa biyu, addini da kuma ɗabi'u wanda suke nagari. Don ko da akwai addini, addini abin da ya shafi alaƙa shi ne da Allah Maɗaukakin sarki.
Amma ɗabi'u na gari kuma, abin da ya shafi alaƙar shi ne tsakanin shi da bayin Allah. Ita kuma wannan wanda za a haɗa ta da shi wata baiwa Allah ce ta daban. Addinin Musulunci sai ya ba zaɓi mahimmanci kamun aure. Ya ce takhayyaru li nutafikum wankihul akfa wa ankihu ilaihim. Ku yi ƙoƙari ku zaɓan ma 'ya'yanku uwaye, ku aura ma, ku auri wanda suka dace, kuma ku auren ma ɗiyanku wanda suka dace. Kenan zaɓi, aure zaɓi ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce annasu ka ibilin mi'a, mutane kamar raƙuma ne guda 100, la takadu tajidu minha wahida, da ƙyar ne ka samu cikin raƙuma 100 wanda suka cancanci a hausu. Raƙumi wanda ake hawa ya kai mutum wani gari na daban ne a zamani na da. Wanda za a yankawa a ci nama suna da yawa, amma wanda ya kamata ya zamo na hawa, to wannan na daban ne. Annabi ya ce cikin 100 da ƙyar kake samun ɗaya. To haka mata suke, haka kuma mazan suke. Cikin 100 da wahala ka samu ɗaya wanda ya dace wajen ɓangaren matan, haka wajen ɓangaren mazan. Ba wai tasha'um ba ne, wannan haka rayuwa take. Aktharun nasi la ya'lamun, la yafqahun, lil haqqi karihun. Haka ɗabi'a take. Kenan cikin wannan taro dole sai da kyautata zaɓe. To in ka kalli abin da ake tunkaran mata don a aure su don shi, da wanda maza ke kwaɗai wajen mata, da ababen da mata ke kwaɗai wajen maza, sai Annabi ya zaɓan maka abin da ya kamata. In aka ce wadda take mai addini, ba ana nufin dole sai hafiza ta Alƙur'ani ba ko hafiza ta hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce abin da ake nufi shine ya zamana tana da kamewa kuma tana shirye da karɓar abin da za a nuna mata na addini. Ita ce mai addini, ba wai mai ilimi ce mai addini ba. A'a, ana ganin wasu sai ka ga ana masu shaida da cewa wancan mutum ne kirki ce. To ire-iren waɗannan irin su ne ake zuwa a aura. Lokacin da aka same ta da abin da ake buƙata na addini, to in ta samu sauran sifofi, ga addini ga kyau ya fi, ga addini ga kuɗi ya fi, ga addini ga dangane ya fi. In aka samu wasu sifofin kuma sai ya zama na an rasa wasu sifofin, to sai a rintsa ido ga wanda aka rasa. Don yana daga cikin matsaloli na rayuwa wanda muke fama a yanzu, ruwan ido. Me yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya sifanta matan aljanna cewa qasiratu tarf, idan su kan mijinsu kaɗai yake? Saboda ɗan adam bai cika goma ba, kamar yadda Hausawa ke faɗa. Duk zaɓen da za ka iya yi, wadda ka zaɓo ko wanda kika zaɓo, sai kin samu wata tawaya tare da shi, shi kuma sai ya samu wata tawaya tare da ke. To don haka in aka samu mafiya yawan sifofi sun samu, sai a rintsa ido akan tawaya ta ɗan adam. Don ba ka iya samun cikakken mata 100%, ke ma ba ki iya samun Cikakken miji 100%. Don haka udaba suke kawo wani labari na wani mutum wanda ya yi wajen zaɓe, to sai ya nemi macen kamar macen aljanna. Wani da ya rubuta ma wani saƙo cewa ina son mata wadda take mai asali, sannan ga wayewa, sannan ga taushin hali, sannan ga kamewa, sannan ga hankali, sannan ga ilimi. Diploma wadda ke gare ta ba a san guda nawa ba, kuma ta take mata wajen daraja. Sannan ta zamo tana da kuɗi, in ta aura ta ɗauki kuɗin ta ba mijinta. Sannan ga biyayya, ya ce ta yi mani biyayya wadda biyayya za ta kai ta bi ni ta bar 'yan gidansu. Lokacin da shi wannan wanda aka aiko masaƙo, suna ce mashi Abu Aziza, da ya saurari abin da wannan bawan Allah ke nema ya samu na macen da yake son ya aura, ana ce mashi, ana mai alkunya da Abu Aziza. Ya ce irin wannan matan wanda kake nema, da za a yi katari in samu irin wannan matan, ya ce to abin da zan yi, ni ma sai in saki matata in auro ta. Yana son ya nuna mace cewa irin wannan mata wadda kake nema to ba ta samuwa da sauƙi. Shine da larabcin suka ce kataban ru'un li abi azizata marratan bi risalatin yubki wa yudhiku babiha fiha yaqulu uridu minka halilatan ma'rufun ladaykum asluha wa adibatun wa latifatun wa afifatun wa halimatun wa razinatun. Yace qad ahrazat fil ilmi ghayra shahadatin, wai tana da shahadu daban-daban. Wa 'ala an-nisa turran tafuqu bi fadliha, wa takunu aidan dhata malin wafir tu'tihi min ba'di az-zawaji li ba'liha, wa takunu aidan liya muti'atan fatatba'uni wa tansa ahlaha. Lokacin da ya karanta wannan ya ce wafa kitabuka sayyidi wa qara'tuhu wa araftu hatika al-matalib kullaha, law kuntu aqdiru an ara man tashtahi طلقت أم عزيزة وأخذتها. Da zan iya kawo irin wannan matan sai in saki matata in kawo irinta. To don haka yanzu ruwan ido kamun a yi auren da bayan an yi auren, kina da mijinki kin hangowa ne, kana da matarka ka hangowa ne, yana daga cikin cikas waɗanda ake samu na mujtama. A'a, ɗan adam bai cika goma ba, in aka samu mafiya yawan sifofi, sauran sifofi sai a yi haƙuri da su. Wajen zaɓe kenan. In ya zama da an riga an ɗaura aure, Wance ta zamo matan wane. Ana fatan alkhairi da zaman lafiya. Addinin Musulunci bai bar ma'aurata haka nan ba. Wajen ɓangaren mata, Allah ya ce: "Fassalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah." Ya yabi mata wanda suke nagari, masu bin Allah, masu kiyaye miji lokacin da baya nan, su kiyaye kansu, su kiyaye dukiyarsu. Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci maza na cewa ku yi mu'amala da mata tare da kyautatawa. Kalmomi guda biyu za a cewa: "Wa ashiruhunna bil ma'ruf." Ku zanna ku yi mu'amala da mata tare da kyautatawa. Kyautatawa kalmomi ne guda biyu, amma duk abin da ka sani wanda ya kamata a ce miji ya tashi da shi ga matar shi, wannan wa ashiruhunna bil ma'rufi ya ƙunso shi. Mace ce, gidansu ta tashi gaba da uwayenta, suna santa, suna ƙaunarta. Saboda karɓa maganar Allah suka ɗauko ta suka kawo ta wajenka. Abin da ake nema gare ka shine ka maye mata wurin mahaifi, ka maye mata wurin mahaifiya, ka maye mata wurin abokin hira, ka maye mata wurin 'yan uwa, saboda gida za ka kawo ta. A gidansu akwai uwa, akwai uba, akwai 'yan uwa wanda take iya kewa da su, akwai abokananta wanda take zuwa wajensu, suke zuwa wajenta. A yanzu ka kawo ta gida, sai Allah ya ce ku yi mu'amala da mata bil ma'arufi, tare da kyautatawa yadda shari'a ta gindaya. Sai Allah ya ce fa in karihtumuhunna, in kun ƙi su. Mace, kamar yadda muka faɗa a baya, bata cika ba, zai zama wani ɓangaren masha Allah, wani ɓangaren kuma sai a hankali. Allah ya ce ko da za ku ƙi su, ku ƙi wasu ɗabi'u gare su, fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Da za ku ƙi su, to yana yiwa ka ƙi abu, Allah ya sanya alkhairi mai yawa ga wannan abu. Ka ƙi kamarta, sai Allah ya arzata ta da wasu ɗiya wanda za su zama wasu suka riƙe ka, su ne dalilin alkhairinka. Lokacin da za ka zo tsufa, su za su tattare ka, su za su kulawa da kai lokacin da baka iyawa. A da ka ƙi ta. Wannan shi ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce la yafraku mu'minun mu'mina, mu'mini bai ƙin mu'mina, in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Inda zai ƙi wani ɗabi'u daga ɗabi'unta, to zai yarda da kuma wasu ɗabi'un. Don haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake ma al'umma wasiya da mata, ya ce istausu bin nisa'i khairan. Annabi ke cewa ku yi mu'amala da mata tare da alkhairi. Fa innahunna khuliqna min dhila wa inna a'waja shay'i fi dhil'i alahu wa in ataita lituqimahu kasartahu. An halicce su da awaza karkatatta, kuma wadda tafi karkacewa cikin awazu ita ce wadda take sama. In ka je ka miƙe ta sai ka kare, shine karewa, shine kai sake. Wannan shine kula wadda Shari'a ta nema ga maza game da matansu, amma mata kuma shari'a ta masu nasihu akan mazaje da biyayya da bi sau da ƙafa, wanda har Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sahabban shi suka ce: "Ala nasjudu laka ya Rasulallah? Shin ba za mu rinka aza goshi ƙasa muna yi maka sujada, ya ma'aikin Allah?" Annabi ya ce: "A'a. Law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha." Da zan umarci wani mutum ya yi ma wani mutum sujada, to ba ni zan ce kuma sujada ba, in ji Annabi. La amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Da mace ce zan ma umarni na ta yi ma mijinta sujada, saboda girman haƙƙin miji akan mace. Abinda ake buƙata da mace, ta yi sallah, ta yi azumi, ta bi mijinta. Wannan kadai ya isan mata shiga aljanna. Don haka so da yawa akwai nasiha wadda wata mace Balaraba kurum za ta aurar da ɗiyarta, ta buɗe mata nasiha wadda dukkan 'ya'yanmu mata suna buƙace da sa hankali cikin abin da matan nan ke faɗa. Don matsalar da muke tare da ita shine ne wasu mazan ko wasu samarin da wasu matan ko mafiya yawan 'yan matan ba su san yadda ya kamata su yi zama da wani ba. Saurayi ne ya tashi, yayyu bai samu kula a gida ba kamar yadda muke tsammanin angonmu ya samu. Sai ya zama da kawai ya tashi, ya girma, e ya girma, amma ina a abin da ake ce ma'ar rushd a shari'a? Ba wai balaga kaɗai ba, akwai abin da ake ce ma'ar rushd, ya zama da mutum ya kimtsu. To mafiya yawan samarinmu da 'yan matanmu balaga suke, amma wajen ɓangaren rushd mafiya yawa kansu yana rawa. Don haka kike gani sau da yawa da an yi auren, Bahaushe yake cewa kamar kiɗin ganga da lauje. Lauje ƙarshen nan mai tsini wanda ake yankan ciyawa da shi, in aka kaɗa ganga da shi kaka kake tsammani? Da an ba da ɗak ɗak an gama. To rayuwa ta aure ya kamata a rinka karantar da ita, ya zama da an samu wata makaranta ta daban wanda muke shawara ga babban malaminmu doktor, in sun samu dama su buɗe wannan ɓangaren, saboda su shugabanni ne a al'umma kuma yiwu za su iya. Ya zama da akwai wuri wanda ake ba mata karatu, ya zama da akwai muƙarrar na irin wannan nasiha wadda za ku ji, wadda uwa ta yi ma 'yarta da za ta kai ta gidan miji. Ya zama da an rinka karantar da mata suna hardace ire-iren wannan nasihun don ki san yaya za ki mu'amala da mijinki. Wannan baiwa Allah ce za ta kai iyarta gidan miji, ta ce: "'Yata, inda a ce wadatuwa ta uwaye za ta sa a bar ɗiya a gidansu da rishin buƙatuwar yarinya Ga wani ta ce da kin cancanci a barki gida, da muna da kuɗi mun tara, muna da komi, ba mu buƙatar kowa. Ta ce amma abin da ke da kwai, mata dan maza aka halicce su, haka mazan ma dan mata aka halicce su. Ta ce ɗiyata, da a ce kaifin hankali da ladabtarwa yana sa a ƙyale yarinya a ce tafi gidan miji, mun san ki iya fidda kanki, irin tarbiyya wadda muka maki da sai ta sa mu ce kawai tafi, mun yarda da ke. Eh, da ka ji irin nasihar da ta maɗiyarta, lalle ka san yarinya da ta fito ƙarƙashin wannan mata za ta san ciwon kanta. Ta ce amma ita nasiha rankananne ana sa shi kan hanya ne, shi kuma mai hankalin sai a tunatar da shi. Ta ce ɗiyata, kin ga gobe gidan da kika san kin tashi kin saba da shi, nan kika faɗo, to gobe fa barin shi za ki yi. Ina za ki je? Za ki je wani gida. Ku kula da wani gidan nan. Gidan nan akwai sarakuwa, gidan nan akwai ƙannan miji, gidan nan akwai 'yan uwan miji, kowane ɗabi'unsu daban. Kenan wani gida za ki je, wannan gidan yana da ɗabi'un shi na daban, surukai ne ba uwaye ba. Yanda za ki mu'amala da su sai kin san yadda za ki takawa, sai kin san yadda za ki ɗagawa. Ƙari akan haka, za ki je ki tar da wani abokin zama wanda baki san shi ba. Sani na soyayya jama'a, wanda ake ce ma soyayyan nan ta waje, mun haɗu sai na sanyo mafi kyawun kayana, kai ma sai ka sanyo mafi kyawun kayanka, wanda bai taɓa bata ka taɓa ganin ta ta tashi daga bacci ba, bata taɓa ganin ka ka tashi daga bacci ba, kullum ka haɗe ta haɗe. Sannan in za ka mata fira, masha Allah, wannan sai ya yi bincike sannan ya zaɓo abin da zai faɗa mata, ita ma sai ta je ta tsamo sannan ta jera ta watso maka. Wannan sanayya sanayya ce wadda take yar gajera. Lokacin da ake sanin juna to sai lokacin da aka haɗu, ka ɓata maka, ta ɓata maka, ka ga ta da yanayi kaza, ta ga ka ga yanayi kaza, an yi faɗa, an shirya, haƙiƙa ta bayyana. To wannan lokacin ne ake sanin wa ake tare da shi. Za ki je wajen wani mutum wanda baki san shi ba, ya ce to ki zamo mashi bawa, kuni lahu amatan ya kullaki abdan, zamo mashi baiwa zai zamo maki bawa. Bi ma'ana ki mutu wajen yi mashi ladabi, ki mutu wajen kyautata mashi, ki mutu wajen yin abin da yake so da barin abin da bai so. Wannan lokacin kuma shi ma zai zamo yana mutuwa wajen kyautata maki da yi maki abin da kike so da barin abin da ba ki so. Ki zama mashi baiwa, zai zama maki bawa. Ba nasihan abokai ba, ai duk wanda ta ɗauki miji uba sai ta mutu marainiya, ƙarya ce. Bal in kika mai da miji uban gida sai kin mutu cikin alkhairi. Ba annabin ne ya ce ba, da zan umarci wani ya yi ma wani sujada, da mace ce za mu cewa ta ma mijinta sujada. Ki.
Kenan inda za a iya bauta ma wani, da mace ce ya kamata ta bauta ma mijinta, saboda girman haƙƙi da ke gare shi a kanta. Ta ce ki kiyaye wani abubuwa guda 10, wannan za su zamo maki babban tattali. Wannan in mace ta riƙe su, to ta riƙe hanyar zaman lafiya, ta kuma gama asirce mijinta. Maimakon zuwa wajen boka, ƙazami yana ɓata maki lokaci, ya maki ƙarya, ya anshi kuɗinki, ya yiwu ya kai ga mutuncinki. Ki saurari abin da ita wannan mata ta faɗa ma ɗiyarta. Ta ce ya zamana kin yi mu'amala da mijinki da biyayya, i na yi, bari na bari, shi ne ta'a. Al-khudu'u lahu bil ta'a wal qana'a. Sannan abin da kika gani ki aiki da shi, abin da ya kawo ki aiki da shi, abin da ya kawo na sawa kisa, wanda baki gani baki haƙuri, na ci ki ci, wanda baki gani baki haƙuri. Yana daga cikin ababen da ke wahalar da matan duniya yanzu gasa. Ƙaunata gidansu bi aka yi, yayata gidansu bi aka yi, abokiyata gidansu bi aka yi. In ka sa ido ga abun wani, insha Allah rabbul alamin, kai kuma kwanciyar hankali ta kare maka, namiji ne kai ko mace. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kalli wanda kake kasanka, wanda ka fi. In kana da komple biyu, kalli wanda ke da yagaggu. In za ka riƙa kalla na samanka duk kullum sai ka ga wanda ya fi ka, ba za ka taɓa gode ma Allah ba. Kuma sanadiyar Allah ya ƙara maka shi ne ka gode mashi, la in shakartum la azidannakum. In kana kallon na sama ba za ka gode ma Allah ba. Ki aiki da abin da ya zo maki, abin da ba a kawo ba ki shiru. Yawan nema neme, ba ni ba ni ba ni ba ni. Mace ce, budurwa ce, in mace ce sai a yi zama haƙuri da ita, amma a mijinki dai kina damun shi, yau kawo gobe kawo. In kawo bai riga ya aure ki ba, da kin fara kawo kawo zai ce a'a, shan mai gare ta, wallahi sai ya tsere. Da yawa mazaje da suke barin ku mata, ba wai suna barin ku ba ne saboda wai ba da gaske yake ba, wallahi wani da gaske yake. Amma kina fara bani bani sai ka ce a wannan matar da za na aurewa kenan, sai ya wuce. Ba wai dan ba ya san ki ba. To don haka ƙana'a, abin da ya baki karɓa, wanda bai baki ba iya haƙuri. Kin ji na ɗaya da na biyu kenan, yi mashi biyayya da aiki da abin da ya zo da shi. Na uku da na huɗu, ta ce kula da idan shi, kula da hancin shi. Kanki yarda ya ga abin ƙazanta tare da ki, a jikinki ko a gidanki ko a ɗakinki ko duk abin da ya shahe ki. Kula da idan shi, ina za su faɗawa. Kai ya ga shimfiɗa ki ba gyara ba, kai ya ga kamar ki ba mai kyau ba, kai ya ga gidanki ba tsafta. Idan shi ki kula da su, kai ya fala taqa'u ainuhu minki ala qabih, kai ya ga mummunan abu tare da ki. Wala yashammu minki illa atyabar rih. Ki kiyaye idanun shi, ki kiyaye hancin shi. Kai ya zo gida ya ji wari ya bugo shi saboda rashin kula da abin da ke cikin gidan. To balle ya matso ki bai ji ƙanshi tare da ke ba, ko Da hancin shi. Wannan haka ta tsaya. Na ce ina ma ta ƙara kula da kunnen shi, kai ya ji mummunan magana tare da ki. Rishin auna magana da miji da mace mugun abu ne, wanda matsaloli da ke faruwa na aure a kai ga saki, ‘yan kalimomi ne kaɗan wanda da an auna abin da ya dace, da haka bai faru ba. So da yawa nake buga misali da mutuwar aure saboda gishiri. Gishiri, gishiri duk duniya arha gare shi. Mace ce ta zo ta ce gishiri ya ƙare. Yana yiwa shi ma mijin lokacin bai cikin yanayi wanda yake na walwala, ko kuma aljihun ba kyau. Gishiri ya ƙare, ina gishirin da na sau? Gishiri duk duniya arha gare shi. Da ka ba da dala 5 za a kawo maka mai yawa, kamar rasa inda za ka sa shi. Ina gishirin da na sawo? Aha. Me ya kamata mace mai hankali, me ya kamata ansa? Mai gida, wallahi ya ƙare. Na farko kenan, ladabi kenan wajen magana. In kuma tana son ta nuna tawaye don ta ba mai gida uzuri, sai ta ce wallahi mai gida, al'amura na zamani ba su da albarka, ni ma na yi mamakin saurin karewar shi. Kaga magana ta farko tana nuna ladabi, magana ta biyu tana nuna tafa'ul tare da mijinta, bi ma'ana tana rayuwa tare da hankalin mijinta. In yayi tunanin abin nan yayi saurin karewa, ana ash'uru bima tash'uru bihi, ni ma ina jin abin da kake ji. To amma wannan bai fito ba, sai ta ce jiƙa shi ne na shanye. Ka gani ko? Me ta ciyar da shi? Abin da yake ba mai kyau ba. Shi kuma ya ce bai san iskanci. To shi ne miji, shi ya kawo ki, shi ke baki ci, shi ke baki sha, duk darga ta baba ya ɗauke ta. Cinki da shanki ga babanki, sitirarki da duk abin da kika sani yanzu ya koma gare shi. Ki ce mace kin shanya gishiri, ya ce bai san iskanci. Ta ce iskanci jinin jikinta ne. Daga nan shi kenan sai saki. To kaga an sa wadda take mai sauƙi, da ta kula da kunnen mijinta me zai ji, da haka bai faru ba. Ta ce ki kula da idon mijinki, ki kula da hancin mijinki, kan ya ji abin da yake na arkane ne wanda yake zai tada zuciya. Ta ce na biyar da na shida, kula da lokacin da yake bacci, sannan ki kula da cikin shi. Ta ce kin ga bugu na yunwa to yana kawo saurin fushi. In mutum yana jin yunwa, abinda bai kamata ya hushi da shi ba sai ya hushi. To don haka kakki bari lokacin abinci ya yi, abinci bai ba yana aje ba, ko kai ya zo bai tar da abincin shi ba. Larabawa cewa suke, ba an ce wai so a zuciya ke ba, da haka in za a nuna soyayya sai a yi foto na zuciya ko? To wannan zuciyar sai Larabawa su ce mi ya fi kusa da ita? Sai a ce ciki. In zuciya na nan, abin da ya fi kusa da ita shi ne ciki. Suka ce to in kina son ki kama zuciya, kama cikin mijinki, kula da abin da yake so wajen nau'in abin da yake so. Kai ya zama da kin gane bai san irin abinci kaza, Ki yi shi ya ci don kai ya mutu, ko kuma ya zama da lokacin abincin ya yi, ya zama da bai tarda shi ba. Ta ce ma ɗiyarta, ki yi hankali, don in ya ji yunwa, yunwa tana tado fushi. Sannan ki kula da lokacin da yake bacci. Kar ki yarda ki rinka tada hayaniya lokacin da yake bacci. Kunna television ko a kunna wani abu cikin waya ana harirewa, yayi ya zo ya huta ɗan lokaci kaɗan kuma ya fita wajen wani aikin daban, ya kasa bacci, ana hayaniya, ana buga wani abu, ko wanke-wanke, ko a kunna tele ko wani abu haka. Ya ce ki yi hankali da lokacin da yake bacci, ya zama na akwai hudu wal hudu inda manamihi, lokacin da yake bacci a yi shuru, saboda in aka ɓata ma mutum bacci, wannan yana fusata mutum. In ya ji yunwa, dandanan ya tashi da fushi. Haka in aka tada shi daga bacci, ba zai ji daɗi ba, kuma zai yi abin da bai dace ba. Ta ce na bakwai da na takwas, ki kula da dukiyar shi. Ka a rinka zuba abinci ƙari, ka kuma a rinka barin shi yana zubewa ga banza. A zuba ƙari, duk in aka ƙare abinci a zo a tar da shara ta ɗibi kan miya da yawa daga cikin abincin nan. Wannan wulakanta abinci ne. Dandanan za a ce mashi ya ƙare, kuma matsala ta mai gishiri ta dawo. Ya kawo, sai a kula da me ake ci. In an ga an raga da yawa, sai a rage. In wani kuma za a ba, sai a zuba yadda za a bashi. Ki kula da abin dukiyar shi. Abinci, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yana daga cikin mafificin dukiyarmu. Kuɗin shi in ya aje, ba ki ba dukiyar shi. Kuɗin shi ko da za su kai wani lokaci, don ba ki iya amintuwa ko jaraba ki yake yi, kake yarda ki ɗauki wani abu nashi. Haka in ya aje, a kula mashi da shi. Abincin shi ma a kula mashi da shi. Sannan waɗanda suke gefen shi, uwa, uba, ‘yan uwa, a ba su kula, a darabta shi. In yana da wasu dukiya nashi, shi ma a kula mashi da shi. Ta ce na tara da na 10, kakki yarda ki saba ma umarnin shi. Ya ce gabas, ki ce yamma. Ya ce i, ki ƙi. Ya ce bari, ki yi. Saba ma mutum cutar da shi ke da kwai. Mawaƙin Larabawa ce: inni ra'aytu al-hubba fil qalbi wal adha idha ijtama'a lam yalbath al-hubbu yadhhabu. In aka cutar da mutum, da cutarwa da soyayya ba su haɗuwa a cikin zuciya guda. In suka haɗu, to shi san tafiya yake, sai ya bar cutar wata daban. Ɗan adam bai san a saba mashi. Ko ɗiyanka ne wanda kake sawa ya yi, sai ka ga zuciyarka ta fi kwantawa gare shi. Kaki yarda ya ce ki yi, ki ƙi, ko ya ce bari ki yi. Wala tufshi lahu sirran, kaki yarda ki yada sirrin shi. Yanzu lokacin tonon asiri ne. Duk abin da ke gudana tsakaninki da mijinki, abokiyarki ta sani, 'yan gidanku sun sani, duk wani wanda ke kewaye da ke ya san abin da kike rayuwa da shi cikin gidanki. Da kin yi haka, kin gama rusa kanki. Da waɗanda suke kallon ki kina ƙyalli, su rinka ganin jin daɗi kike, da sun san sirrin ki, za ga ta nan, ga abin da ke faruwa da kaza da kaza da ita da mijinta. In kuma uwayenki ne kike kai ma labarin, kin hana hankalinsu ya kwanta. Ko da yaushe gani suke akwai jawara tana tafi.
Dan duk lokacin da ki faɗa musu wata matsaloli wanda suke su hanga gaba suke, sai ya zama na kin sa musu bugun zuciya ba ki sani ba. A'a, a bar uwaye su yi rayuwarsu, ke zo ki rayuwarki. Kuma bayyana sirri na miji tonan asiri ne. Dan haka lokacin da Annabi Ibrahim ya ziyarci ɗan shi, ya tarda shi da wata mata, ya ce, "Yaya kuke rayuwa?" Baƙo ne dan bata san shi ba, ta rinka faɗan sirrin miji. Daga nan ya ce, "Ka canza ƙofar ɗakinka, wannan bata cancanci ta zama mata ba." Da ya ƙara dawowa ya ji wanda bata yi hakan ba, ya ce, "Riƙe matarka." Ya da sirri. Na farko, in kika saba ma umarnin shi, to ba ki iya amintuwa da makircin da zai maki. Haka in kika yaɗa sirrin shi, kin yi mashi rauni a zuci. Wannan su ne nasihunta guda 10. Sai ta cike mata da abu wanda yake mai mahimmanci. Ta ce, "Ka shaidinki na ki rinka nuna farin ciki lokacin da yake kika ga alamar cewa yana cikin rishin walwala. To balle ya taho da walwala yana murmushi ko yana dariya, ki fuska. Ki gashi ya zo hankalin shi a tashe ko ran shi ɓace, sai ki tarbace shi da murmushi wanda yake matsakaici, sai a bashi hanya ya wuce, sai a bashi abinci da ruwa ya sha, ya yi yunwa ce, ai ita ma tana sa fushi. Amma wancan murmushi da wani abu sai a ɗan dakata an garin shi ɓace yake. Haka kan ya zo yana farin ciki yana dariya, ki fuska, saboda wai ɗazu an yi faɗa ko ranki ya ɓaci ɗazu. Wannan ita ce nasiha wadda matar da ta fita daga makaranta ta rayuwa ta kamar ta yi maɗiyarta. Da a ce mata suna samun irin wannan nasiha lokacin da za su shiga gidan miji, sannan su yi aiki da wannan nasihan, da ba abin da zai haɗe a gida sai zaman lafiya. Saboda miji ya san miji ne, mata ta san mata ce. Amma daga inda aka haɗa wannan da wancan, kina ganin kin isa ko kin zarta, shi kuma yana kallon ki baki ma kai ba, to bayan da za a yi a zanna lafiya. Addinin Musulunci ya yi umarni da kyautatawa tsakanin miji da mace da biyayya da juna da sauransu. Addinin Musulunci bai bar rayuwar aure ba a haka kurum, saboda 'ya'ya za su zo. 'Ya'ya in suka zo suna buƙatar tarbiyya. Wannan shine sirrin neman a zaɓi wadda ta dace. Wa ka zaɓo wa ɗiyanka? Shin ka zaɓo wadda za ta koya masu zage-zage ne, ko wadda za ta koya masu ƙur'ani da azkar, ko wadda za ta koya masu rawa, ko wadda za ta buɗa masu abin da za su rinka kalla su ɗauki mummunar tarbiyya daga gare ta? Matsalolin yara da ake gani na ce ka rasa wannan yaron mahaukaci ne ko ɗan iska ne, saboda ruɗaɗɗe ne gaba ɗaya. Abin da yasa ake samun su shine rishin ba a saman masu uwa ba wanda ta yi masu tarbiyya wanda ta dace da su. Dan haka mawaƙin Larabawa ce: "Malli bi tarbiyatin nisa fa innahu fi sharqi illatu dhalika al-ikhfaqi." Wane ne zai ba mata tarbiyya? Dan duk rikici da ake samu a Gabas ta Tsakiya, illar shi shine ba a saman ma ɗiya uwaye wanda suka dace. Wahal yurja li atfalin kamalun idza tad'u thudayyan naqisati? Ta kaka ne za a samun ƴaƴa wanda suke suna da kamala Sun sha nonon ƙasƙantattun mata. Wa kaifa nadhunnu lil atfali khairan wa qad nasha'u bi hudni jahilati? Ta kaka ne za a samu iya managarta sun tashi ƙarƙashin jahilan mata, ba karatu na addini, ba karatu na rayuwa? To a nan ake baro buɗa. Addinin Musulunci ya kula da wannan ɓangaren. Kuma addinin Musulunci ba wai zaman lafiya kaɗai ya kula da shi ba, zamantakewa ta aure, zo mu zanna, kamar yadda Bahaushe ya ce, zo mu ɓata. Wata rana dole a samu ko dai rashin jituwa ko wani abin da zai iya kawo matsala tsakanin miji da mace. Addinin Musulunci da ya shar'anta aure, ya shar'anta shi ne don ya zamo ko ka mutu ka barta ko ta mutu ta barka. Don haka Annabi ya ce, je ka gata, unzur ilaiha fa innahu ahra an yu'dama bainakuma. Je ka gata, dan wannan zai sa soyayya ta dawwama tsakaninku. In soyayya ta dawwama kenan, sai wani ya mutu ya bar wani. Saki da ake gani yana yi ta faruwa da maimaituwa, rishin bin ababe wanda addinin Musulunci ya gindaya ne lokacin da za a iya samun matsala tsakanin miji da mace. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana 'aliyyan kabira. Fa in khiftum shiqaqa baynihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma inna Allaha kana aliman khabira. A ƙarshe in abu ya gagara, sai Allah ya ce, wa in ya tafarraqa yughni Allahu kullum min sa'ati wa kana Allahu wasi'an hakima. Mata wanda kuke tunanin ba za su yi maku biyayya ba, farkon abin da za ku farawa, fa'izuhunna, ku yi masu wa'azi. Wa'azi yana da ladubba daban-daban daban. Akwai wa'azi, wa'azi ba cin mutunci ba ne, wa'azi ba gori ba ne. Wa'azin, shin muna yin wa'azin yanda ya kamata a ce an yi wa'azi? Mata suna da taushin zuciya, balle matanmu 'yan albarka. In kun san yadda Larabawa ke rayuwa da matansu, to lalle za mu iya hukunci da matanmu masu hukuncin cewa 'yan aljanna ne. Duk yadda muke ganin su kangararru, wallahi kangararsu ba ta kai kangarar matan Larabawa ba. Kana fara ce mata Allah ya ce, Annabi ya ce, Aisha ta aikata, Ummu Salama ta aikata, wani lokaci sai kaga hawaye, wani lokaci sai kaga alama ta nadama. To amma ba ka iya sabkowa daga fushinka ka yi irin wa'azin da ya dace, da ba ma za a kai wajen ƙauracewa ba. To amma da yake ɗabi'u na ɗan adam, wasu mutanen ba su, matan ba su ji, in wannan bai yi ba, ƙaurace mata. In tana ganin ba kai sai da ita, to sai ta ga ashe ka yi haƙuri da ita, kuma ga ka ba abin da ya same ka. Sai ta rinka tambayar kanta, ashe kenan ma yana iya wadatuwa da ni. Inda kyautatawar da kake mata tana ganin cewa dan ta isa ne, yanzu tana ganin ka ƙaurace mata. In mai hankali ce ta san daga nan sai fara tunanin wata, daga wannan ƙauracewa sai fara tunanin wata, yanzu kau zai tafko maki kishiya. Wahjuruhunna fil madaji'i, kuma bai ce anil madaji'i ba, sai ce akan shimfiɗan ne zaka bata baya. Sai ya ce wadribuhunna, ku bige su. Saboda kamar yadda muka faɗa, miji ya ɗauki dukkan matsayi na uba ne.
Wannan farkon abin da ya kamata mata su sa cikin la'akari kenan. Miji sayyid, Qur'ani ya ce mashi wa alfaya sayyida alal babi, ta tar da shugabanta. Uba dan ya bigi ɗan shi, in dai ya ɗauki matsayin uban, matsala shine me mazan ma'aurata ba su mu'amala da matansu a matsayin ni baba ne gare ki ko ni yaya ne gare ki, wajen ɓangaren kulawa da tausayawa da baki hakkinki. Da haka ita ma in ta ruɗe ta guje, ita ma ba ta ganin shi da wannan sife. Da aka ce wadribuhunna, wannan bugu zai zo ne maimakon saki. Suka ce wa inda zikirin ama yustahsanu al'awaru, in aka ce makanta to sai a zaɓi ido guda, maimakon a sake ki yayyu kina da ɗiya a shiga cikin wahala, auren ma ya zo ya gagara. A'a, ya nuna maki ladabtar da ke matsayin shi na shugaba gare ki. Addinin musulunci wannan ba wulakanci ya yi ma mace ba, darata mace ya yi. Don ba ka bugunta sai ka gano ka ɗauke mata matsayi irin na uba, ka ɗauki matsayin sayyid, kai shugabanta ne. To lokacin da ma annabi ya zo ya ƙayyade wannan bugun, sai ce ba bugu wanda zai zamo ya tada fata ba ko ya ji mata ciwo, alama ta ba da tsoro, wanda in tana ganin daidai kuke kuma ta gane a wannan ashe shugabana ne. Sa ta ga hankali ne ake nufi da bugun, ba wai ji mata ciwo ba. Annabi ya ce ba mai tada jiki ba, daman fuska haramun ne mari, haramun ne mari. To in ya maki abin da ya maki, mene ne zaki tada hankali kan shi? Shugaban ki ne. Wata rana Aisha radiyallahu anha ta tashi, ta ga annabi ya tashi ya fita, ta bi shi. Ita tana ganin wajen wata matar shi zai je, ashe annabi shi makabarta ya je ya masu addu'a. Ya gama addu'ar da yake yi, ya juyo, sai ta juyo da gudu. To ta kawo kan shimfiɗa ta kwanta, amma shashsheka ta gudun da ta yi. Annabi sai ya ji alamar kai wannan fa ba lafiya ba. Aisha, ne ya faru? Tana shashsheka. In wannan da nake gani gabana ke ce? Ta ce ita ce. Annabi sai da ya bigi gabanta haka, to irin bugun da ake so kamar wasa. To di ba ka gani da annabi ya ma Aisha haka, bata ce wayo kanta, wayo ta, wayo kanta, ta mutu, ta lalace, an rena ta, an rena gidajenta, an rena uwayenta, ya wulaƙanta uwayena wanda suka bashi. Kai, yarinya ce mai hankali. Daga nan sai ta bar mawdu'in. Wannan kau da kai daga matsala shi ma wani abu ne wanda yake mata ya kamata su karance shi. Yanzu me ya kamata? Annabi ya mata haka, ke ce kika yi kaza, wayo ta wayo kanta, ko ta dafe gaba ko wani abu haka. A'a, annabi, in na je makabartan nan me ya kamata in ce? Kaga ta ɓadda ma abin da ake cikin shi. To balle ai tashin hankali, balle ai wani abu na daban. Kenan bugu haramun ne. Bugu ba a bugu wanda zai karya jiki ko ya bata ta ko ya ji mata, haka annabi ya hana. Amma tare da haka da wasu suka rinka bugun matan, annabi sai ya ce ba katar da mutanen kirki ne waɗanda suke bugun matansu. To in abu ya kai matuƙa ne shine za a magana saki. Saki ba abu ba ne mai kyau, ba dan hadisi wanda yake da'ifi ba wanda ke cewa abghadul halali ila Allah talaq, ba dan shi ba. A'a, saboda saki shine yafi soyuwa ga Iblis. In ya tura mutanen shi yana zuwa ya binciki ayyukan da suka yi. Wanda ke samun kyaukyawan kyauta shine wanda ya ce ya saki matar shi. Saki ba abu ba ne wanda yake mai kyau. Don haka lokacin da Larabawa suke Wasa da saki, wanda in mutum ya je, kamar yadda mawaƙinmu ya kawo abiyat na shi'ir yasa, da ya je ya ji baiti ya cije mashi, in ya ga dama zai iya cike shi da saki. Wani da ya zo ya kalli raƙuma suna kiwo, ya ce: "Tar'a al-gharrar al-ghabba wal jathjatha." To, ya kawo rabin baiti, da me zai cike? Ya waiwaya ya kasa kawo kalmomi wanda zai cike baitin da shi. Sai ce: "Wa ummu amrin taliqun thalatha." Ya ce ya saki matar shi uku. Suka ce: "To, matar ka me ta maka?" Ya ce wannan shi zai yi daidai da cike baitin kawai. Wai ya kasa kawo abin da zai cike baitin da shi, ya saki matar shi. Don haka Annabi ya ce ko kusa, duk wanda ya yarda ya ambata saki da bakin shi, to wannan sakin ya saku. Thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jidd. Ababe guda uku da gaskensu da gaske ne, kuma da wasan da gaske ne. Ɗaya daga ciki shine ka faɗi, ka furta saki. Saki ba abu ba ne wanda yake mai kyau. To amma wani lokaci kuma halli ne wanda yake babu irin shi, saboda akwai rayuwa wadda take kaiwa ba ta yiwuwa sai da shi. Kenan a ƙarshe dole a aiwatar da shi in bayan da za a yi. Wannan ita ce kula ta musulunci a kan rayuwa ta aure. Wajen sakin ma in za a yi, aka ce kakkai biyu gaba ɗaya, kakka sake ta sai da dokoki, ya zamo ba ta cikin al'ada. Sannan cikin al'ada ma in ta tsarkaku, kai ya zama da ka tara da ita a wannan tsarkin. Sannan, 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 sannan ɗauki wani abu na kyauta ka bata. Kai, ba abin da ya kyan addinin musulunci wajen tsara rayuwa. Da a ce muna bin rayuwa ta musulunci wanda ya gindaya, da rayuwar mutane ta yi kyau irin yadda ba a tsammani. Don haka dai ana za mu tsayawa saboda lokaci, muna ganin ishara. Muna taya ma'aliyar doktor murna, ko kuma muna raba shi murna saboda wannan aure na wannan saurayi mai albarka. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka gare su, ya sa albarka ga cikin al'amuransu, ya ba su zuriya wadda take mai albarka, kuma Allah ya kare su, ya kare rayuwarsu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara albarka ga wannan a'ila gaba ɗaya. A nan za mu tsayawa, walhamdulillahi rabbil alamin.
بارك الله
فيكم بارك الله.